To fa turƙashi. Masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka dai, sojojin Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kashe wannan ɗan ta'adda da ya fito a cikin wannan mako yana barazana ga shugaban ƙasar Nijar da ma kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya ta sojojin juyin mulki. To a yanzu haka dai masu sauraro, kamar yadda kuke gani, wannan faifan bidiyo a gefe guda ya yi yawo a kafafen sada zumunta, wanda wani ɗan ta'adda ne da ya fito yana wa Tchiani gargaɗi tare da alwashin farmakar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai labarin da yake fitowa an bi diddigin wannan ɗan ta'adda yayin da aka kai masu farmaki aka kashe su, ciki har da shi. Saɓanin Najeriya da yadda ba a iya bin diddigin 'yan ta'adda balle a kawo ƙarshen su, kamar yadda ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da za mu wallafa muku a halin yanzu. Tabbas ma iya cewa wannan nasara ce babba wacce aka cimma. Kamar yadda dai bayanai suke bayyanawa, za mu sanya muku wannan bidiyo na ƙarfin hali wanda wannan bawan Allah ɗan ta'adda da kuma irin bayanan da ya, sannan mu sanya muku bidiyon Ali Suwaga da yake ɗauke da bayanan, wanda kawo yanzu dai za mu ci gaba da bincikawa domin tabbatar da ababen da ke kaiwa ya komo, amma dai ga abin da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Sai a yi sauraro lafiya.
Wato jama'a, bakin rijiya fa ba wajen wasan makaho ba ne. Kun tuna wannan ɗan ta'addan na ƙasar Nijar wanda ya fito yana yau Baba Tchiani gargaɗi, kuma yana wa 'yan Nijar gargaɗi, wanda yake tabbatar musu da cewa yanda suka yi wa Mali haka za su zo su yi wa Nijar, saura ma Nijar, inda ya ce Baba Tchiani ya tattara kayan shi ya bar Nijar ga baki ɗaya. Wato jama'a, da yin wannan bidiyon nasa bai ƙara kwana 3 a duniya ba sai tsintar kansa yayi a barzau, wato kiyama kenan. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ne ake yi, inda za ga ɗan ta'adda ya kafa kemara ko kuma yana TikTok, yana da shafi na Facebook ko kuma na TikTok, kuma yana da mabiya, kuma yana ɗaura kemara ya ɗaura live a lokacin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama. To ina tsammanin dai shi wannan ɗan ta'addan irin shi ya ƙoƙarin yi nan take ƙasar Nijar, wato a sojojin Nijar, ko kuma in ce sojojin Nijar suka yi assassinating ɗin account ɗinsa, sannan kuma suka bi diddigin account ɗinsa, nan take aka kai musu hari a wajen su gabaki ɗaya aka barar da su, a ciki har da shi. A yanzu haka an kama da yawa daga ciki, shi ma kuma gagawarsa nan kuna kallo. Wato wani iskanci da kake gani fa a arewacin Najeriya ake yin sa, wanda ba a magana, ba location, ba abin diddigin posting, ba a komai. Dan ta'adda ya ci abin da ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, sannan kuma ya nuna kuɗin da ya karɓa a hannun mutane a lokacin da ya ga dama. To ina so in tabbatar muku da cewa 'yan tawayen Nijar da Mali da Burkina Faso fa ba fa irin wannan wayoyin na hannun namu suke amfani da shi ba. In kuma suna amfani da irin wannan wayoyin na hannun namu, to ku tabbatar da cewa babu SIM a ciki. Suna amfani da turaya ne wacce ba a iya bin diddiginta, gabaki ɗayansu da irin suke amfani. Amma muddin suka ce za su yi amfani da TikTok ko kuma wata manhaja da muke amfani da ita, tuni hazaƙan sojojin Nijar za su yi assassinating ɗinsu, su bi diddigin su kuma su kai musu hare-hare a lokacin da suka dama. To ga dai izina nan da yin bidiyon shi bai wuce kwana 3 ba da kuma fito da gawakin shi, gashi yau ɗin nan dai kuma muna da yaƙinin cewa a diddigi aka bi da account ɗinsa da kuma diddigin inda yake yi, aka kai musu muggayen hare-hare aka gama da su. Abinda muka nema muka rasa sama da shekara 15. Allah yana kallon ku kuma muna kallon irin tsarin ku. Ku gama rufe mu, ku gama kashe mu, mun san setup ne kuma mun san cewa kuna yi ne kuma mun san da sa hannunku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ka mana ƙarshen azzaluman Najeriya da shugabannin Najeriya waɗanda ba sa son zaman lafiya da sojojin Najeriya waɗanda suka ki bari a kawo mana ƙarshen ta'addanci. Ubangiji kuma Allah ka mana ƙarshen 'yan ta'addan Najeriya. Allah ka mana canji a arewacin Najeriya da ma Najeriya.
Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba babu mai iya ka ƙarshen shi.
Kwarai kuwa.
Dan adam ya yi kaɗan.
Haka ne.
In ka ga kwananka ya ƙare, abin da Allah ya rubuto ma ne.
Bakin shi kenan.
Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya, in lokaci ya kai ko da second guda ba za ka wuce ba.
Kwarai kuwa.
Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne?
Kwarai.
Kenan mu san da Allah ke yi.
Da iyaka. Insha Allah.
Abinda a gaskiya mu riƙe gaskiya, kan mu yarda a yi muna walaƙaici, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana, kuma zancen ga da muke musu, su bar biyar wannan masu rubutu na Iska na yanar gizo, waɗanda an san sarwaƙen ƙasar Turai ne, Sarwa kuma 'yan ƙasarmu ne da sun ka gudu sun ka koma Turai da makamantansu.
Na yanar gizo.
Sun ke ta wannan rubutu.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurara da bayanai ne daki-daki, dalla-dalla, wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani dama ya daɗe da yin su akan irin yadda ake barazana da kuma ƙoƙarin kawo ta'addanci da kuma shirya dukkan wani makirci a jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin sojojin juyin mulki a kafatanin ilahirin ƙasashen AES. Al'amari ne dai da ma iya cewa abin tur abin Allah wadai, wanda wannan bawan Allah ɗan ta'adda ya yi wani ikirari na gargaɗi ga shugaban ƙasa cikakke, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Sai dai abin murna, abin farin cikin masu sauraro, kamar yadda muka wallafa muku, Ali Suwaga da ya kwakulo wani faifan bidiyo wanda ya bayyana shi a matsayin cewar ɗan ta'addan nan jim kaɗan bayan kwana 2 da wannan gargaɗi nasa, 'yan sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro sun tsaya tsayin daka domin bin diddigin wannan ɗan ta'adda tare da kai musu farmaki domin kawo ƙarshen su, inda ya koka cewar abin da ba a iya yi a Najeriya sai gashi a Nijar dai wannan al'amari ya afku. To muna fata, muna kuma ƙara addu'a ga jami'an sojojin jamhuriyar Nijar da Allah ya ƙara ba su nasara, Allah ya ƙara dafa musu a dukkan yunƙuri da suke yi domin yaƙi da ta'addanci. Allah kuma ya tabbatar da su akan turba madaidaiciya, ya kuma sa aljanna ce makomar dukkan wanda ya shahada a cikin wannan gwagwarmaya da sojojin ke yi. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi kan wannan al'amari na barazana da aka yi wa shugaban ƙasar, abin kunya, abin tur da Allah wadai, wanda kai da ka ji kasan ɗaukan nauyin wannan ɗan ta'adda aka yi, kuma gaba da gaba ba zai iya wannan bayanai ba, sai dai ya yi su a kafafen sada zumunta. Amma dai cikin ikon Allah, labari da yake zuwa an farmake su kuma an kawo ƙarshen shi, wanda muke fata labarin nan Allah ya sa ya tabbata. Za kuma mu ci gaba da kasancewa da ku tare da bibiyar dukkan al'amuran da suke kaiwa suke komowa domin kawo muku sahihan labaran da suke akwai cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan dai zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.